Hakan shine tukuicin da ku 'yan majalisar mu na Difa da shugabanninmu na ƙasa, arzikin ƙasa a jihar Difa kuna samun fiye da yadda ake tunani. Man fetur da kuke dogaro da ita, hakkokinmu akwai a kanku, hakkokinmu akwai a cikin wannan man fetur da kuke fiddawa. Ka bar ma wasu ma'adinan ƙasa da wanda kuke satowa, ake satowa a jihar Difa tare da wasu ba su sani ba. Man fetur kadai, idan kuka tsaya kuka mana adalci, mu matasanmu ba ma da na sanin biyayyan da muke muku. Amma yau gashi na matasanmu da manyanmu, tsofaffinmu da matanmu da yaranmu, duk mun tarkata mun zo Difa. Duk jihohinmu, abu garurrukanmu, ƙananan ƙauyukanmu, duk babu mutane. Mun zo jihar Difa, mun samo wa kanmu solution, muna tukin nafe, muna ci muna sha a cikinta. Ita ma kun zo kun tsaida ta. Me kuke son mu zama kenan? Adalci haka ta ce? Biyayyan da za mu muku mu 'yan Difa, shugabanninmu na ƙasa da 'yan majalisarmu na Difa, wannan shine tukuicin da za ku bamu? In zaman lafiya kuke so ku samun mana, shekara 10 kuna rike da na moto baya aiki, bai kawo mana wannan zaman lafiyan da kuke so ba, muke so ba. Yau rikon nafen shi zai kawo, tsaida nafen shi zai kawo mana zaman lafiyan da kuke tunani a jihar Difa kenan? Kuma su waye suke yin matsaloli, suke kawo mana tarnaƙi tahiya mu na jihar Difa da matsalolin da yanzu muke fuskanta? Suwa kuke zargi? Matasa kuke zargi. Kuma matasan da suke samun wa kansu 'yancin yi, suke samun wa kansu aikin yi, suna tukin nafe, kuma kun hana su, ba ku ba su aikin yi ba. Me kuke so su koma yi kenan? Ko ɗan adam yana rayuwa ne baya aikin yi? Ko ɗan adam yana rayuwa ne baya ci baya sha? Tunda wanda yake ci yake sha, hanyar da yake ci yake sha kun tsaida, yanzu me kuke so mu zama kenan?
Ciwon na wata ƙasa a cikin Niger, ta wata jiha, na wani jiha ne. To mu ga wani sabon abun da yanzu ya zo mana kusan kwana 10 zuwa dai fiye da haka. An tsaida mana moto a jihar mu na Difa kusan shekara 10. Yau kuma gashi na cikin ɗan kwanakan nan zuwa sati ɗaya, sati ɗaya da wani abunsa, an tsaida mana nafe. Matasanmu wayanda sun rasa wajen gonakansu, wayanda suka bar garurrukansu a ƙauye sun zo jihar Difa, sun zo Difa gari, da kuma wayanda da ake zargin su su ne masu laifi a daji, sun samu abun da za su dogara da kansu, sun siyo motonsu, nafensu, sun zo sun saya nafensu, suna jigilansu a cikin gari. Wasu suna sai da shayi, wasu suna wasu abubuwa, suna samu abin da za su ci, za su ja a wannan tukin nafen. Yau gashi na jihar mu na Difa an riƙe wannan tukin nafen, an tsaida ta kuma ba ranar buɗe ta. Kafin kuma a buɗe ta ɗin, wayanda suka dogara da tukin nafe, wayanda da ita suke ci, da ita suke sha, shugabanninmu suka shirya ma wannan matasan da suka rasa ayyukansu? Aƙalla kowanne nafe mutum biyu ne suke aikinta. A jihar Difa aƙalla muna da nafe kusan 1000. Yau an tsaida mana nafe. To, kowanne nafe in mutum biyu suke aiki a kai, nafe 1000 kenan, mutum nawa suka rasa aiki? To akwai wayanda kuma suke ɗauka kayakansu a kan nafe ɗin suke kaiwa gurare masu nesa domin su samu su ma suna yin kasuwancinsu da ayyukansu. Su ma an tsaida su. Kuma akwai wayanda za su tafi makarantu, zuwa makaranta a nafe. Akwai wayanda kuma suke tafiya kasuwa suna dawowa gida da nafe. Yau an tsaida wa'annan abubuwan. Akwai wayanda suke jigilan kayakai su ɗauka daga tashan nan zuwa wancan tashan. To yau an ce babu nafe, an tsaida nafe. To mun ji, wajibinmu ne mu 'yan Difa, wajibinmu ne mu matasan Difa, mu muku biyayya, shugabanninmu na wannan tahiya, na wannan zamanin, da 'yan majalisarmu na wannan jihanmu na Difa, da kuma maire ɗinmu na jihohinmu na Difa, za mu muku biyayya. To mun aje nafe. To da ita muke ci, da ita muke sha nafen nan. Wasunmu kuma da ita suke rike da gidansu, su da shi suke ci, da shi suke sha.
To, kun tsaida nafe. To, kun ce mana mun tsaida nafe, mun tsaida nafe, sun tsaida nafe. To, menene a madadin tsaida nafe nan, mi kuka zaɓan ma matasa? Na san dai ciki yanzu in ya ci ma gobe ma yana son ci, yanzu in ya ci ma anjima yana son ci, yanzu ma in ya sha ruwa kuma ciki yana buƙata anjima ma ya sha ruwa. To, hanyar da ake ci ake sha da ita, tuƙin nafe, kun hana. To, mi kuka zaɓan ma matasanmu su yi? Ko ko so kuke matasanmu su koma ruwa? Daman wasu ana zargin su, wasu suna daji kuma sun samo wasu abubuwansu, sun zo sun gangama, a sai da dabban nan, a sai da filin nan, a haɗa a siyo nafe, an siyo nafe. Yanzu mutum yana ci yana sha akan nafe nan, wasu sun riƙe gidansu, sun riƙe iyayensu, sun riƙe iyalansu. Yau kun tsaida musu nafe. To, mi kuka saman musu? Shugabanni, 'yan majalisarmu na jihar Diffa da kuma shugabanninmu na wannan zamani 'yan tarayya, ku sani fa, ba kwa ba mu ci, ba kwa ba mu sha, yankurinmu shi yake fidda mu. Kuma mun yi yankuri, mun samo wa kanmu aikin nafe. Kuma nafen nan da ita muke ci, da ita muke sha, kun riƙe mu matasa. To, kun hana mu tuƙin moto mai sawu biyu shekara 10. Mun samu ma kanmu solution da kuma za mu yi tuƙin nafe mai sawu uku. Yau shi ma kun tsaida ta. To, me kuke so yanzu matasa su zama? Kun tambayi kanku? Kuma tarbiyyarmu da cinmu da shanmu in a ƙa'idance ne ya rataya akan hukumominmu da lafiyarmu, da kuma ku kare mana hakkunanmu, da kuma ku kare mana dukiyoyinmu. To, amma kun tsaida mana nafe. To, menene kuka kawo mana a madadin nafen nan? Don Allah don Annabi, 'yan majalisarmu na jihar Diffa, kuna kayar da Diffa. Ga su nan gurarenmu da yawa da muke noma da kiwo, yau ga shi nan mutum ba zai yiwu ya zai zauna ya yi wannan ayyukan ba. Ba kamun kihi, ba noma, ba kiwo. Kasuwanninmu na yankunan Diffa masu muhimmanci gaba ɗaya a lilliƙe, kun liƙe mana su. Me kuke so mu zama mu 'yan jihar Diffa? Don Allah don Annabi, idan aka gaya muku gaskiya, ku ce rashin kunya aka yi muku. Idan mutum ya yi shiru, shi yake ciki. Duk biyayyen da muke muku ba mu ga rananta ba, ba mu ga alherinta ba a cikinta. Bancin cutar da kai da muke yi. In ba so kuke matasanmu su koma daji su riƙe bindiga kamar da ba, me kuke so mu zama? Dan Allah, 'yan majalisarmu da maire-maire ɗinmu na jihar Diffa, me kuka shirya mana dan Allah da Annabi? Kun tsaida mana nafe. Wayanda suke cikin Diffa gari ba su isa su fito su gaya muku gaskiya ba. In suka gaya muku gaskiya, za ku ce rashin da'a ce. Kuma sun zage ku, sun zage 'yan tarayya, haka za ku ce. Sun zage ku, sun zage shugabanni za ku ce. Ku abin da kuka yi ma 'yan matasanmu na jihar Diffa, wannan zagi ne, zagi ne ko ko hukunci na kisa kuka yi musu a siyasance, wanda inda yake samu ya ci ya sha, kuma kun tsaida ta, kuma ba ku ba shi wani madadin abin da zai ci zai sha ba. To, me kuke nufi kenan? Wannan ai hukuncin kisa ne ta siyasance kuka kawo mana a jiharmu na Diffa. Ku ji tsoron Allah, Allah yana ganin ku, Allah yana na madakata yana jiran mu gaba ɗayan mu. Ban taba gani ba uban da zai cutar da 'ya'yanta kamar ku 'yan jihar Diffa, 'yan majalisarmu da manyanmu, sanatocinmu da sauranmu, da abin ga, da 'yan majalisarmu manya da ƙananansu, da 'yan siyasarmu na jihar Diffa. Domin duk abin da yake faruwa a jihar Diffa, a gudunmuwarku ne ake samu har ake yin mana haka. Da kuma sarakunanmu na gargajiya da malumanmu na gargajiya, ɗaiɗaikunku, ɗaiɗaiku ku, ba duka ba, ban ce duka ba. Kuma wannan magana da na faɗi, duk wanda ya ɗauka a kai shi ma yana ciki. Kuma wanda bai ɗauka a kai ba, shi baya ciki.
Kuma Allah ya isan talakawan Difa da matasan Difa, wallahi azim zai komo kanku. Kenan kun ce mana yanzu barayin da ƙananan sata-sata da ake mana a cikin jihar Difa, yanzu kun ce a ƙara yi kenan. Duk nafe, kowanne nafe guda mutum biyu suke aiki a kai. Yanzu kun tsaida wajen nafe 1000. To wannan matasan, wani yana da hankuri ya zauna a yanda halin da Allah ya jarrabce shi, ko halin da ku kuka sa shi. Ba zan ma ce ba Allah ya jarrabce shi, domin ba wannan ba yin Allah ba ne, yin ku ne. Domin Allah ya sabkan mana adalci, kuma ya wanza mana adalci, ya haramtawa kanshi zalunci, kuma ya hana muku zalunci. Shugabanninmu na tarayya na wannan zamanin da 'yan majalisarmu na jihar Difa, wannan saƙon zuwa gare ku. Ku ji tsoron Allah. Mu ma 'ya'yanku ne, mu ma jikokinku ne, mu ma amananku ne, mu ma talakawanku ne. Ba kulawan 'ya'yanku da matayenku da dangin matanku ba shi ba ne wajibi a kanku. Har mu da kuke mulkanmu, mu 'yan jihar Difa, wajibinku ne ku tsaida mana adalci, ku ba mu ciyarwa, ku ba mu shayarwa, ku ba mu hakkunanmu, ku kare mana mutuncinmu, mu 'yan jihar Difa. Talakoki sun saida gonakansu, sun saida dabbobinsu, sun saya nafe, kun hana musu tukin moto mai sawu biyu shekara 10. Yanzu kuma sun koma suna tukin nafensu, kuma kun tsaida nafen. Mi kuke nufi kenan? Mi kuke nufi da mu 'yan Difa? A fito a gaya muku gaskiya, amma ku ce a ku ce kawai wannan mutumin ya gaya muku rashin gaskiya, ya gaya muku rashin kunya, ya yi muku rashin kunya, bai muku adalci ba kuke nufi kenan. Hakan ku kuke nufi kun mana mu 'yan Difa, kun mana adalci kenan, kun ma matasan Difa adalci kenan, tsaida mana nafe da kuka yi. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, shugabanninmu na Difa, 'yan majalisarmu na Difa, 'yan siyasanmu na Difa, da ku nake wannan saƙon, domin wajibinku ne ku saman ma Difa sauƙi da sauƙaƙawa talakawan da kuke wakilta a Niamey. Ya za a ce mutane sun samu ma kansu sana'ar yi, ku ba ku ba su ba, amma kuma ku amshe ku aje, ku amshe ku aje, su amshe ku aje, ku taushe su, su aje nafe, ha? To mi kuke so a yi a jihar Difa? Babu kamun kifi, babu noma, babu kiwo, babu kasuwanci. To mi kuke so a yi kenan a jihar Difa? Dan nafe da ake ɗan tuƙi ana samu abin da za a sa bakin salati, kun hana. Yanzu gashi gaba da azumi, gaban mu azumi ne. Mi kuke so mu zama kenan 'yan jihar Difa? Mi kuke so mu zama 'yan majalisar mu na Difa? Wannan saƙon zuwa gare ku. Ni ba zan ce Bazoum ba, ba zan ce Isu ba, ba zan ce kowa ba. Laifin ku nike gani. Domin da gudunmuwar ku ake yin komai a jihar Difan nan. Ittaqillaha, ku ji tsoron Allah. Allah yana nan tsaye a madakata, Allah yana jiran ku. Hakkinmu yana nan a kanku, ba hakkin 'ya'yanku kadai ba ne kuke da ita a wuyarku. 'Yan majalisar mu na Difa, 'yan siyasar mu na Difa, ku ji tsoron Allah. Kullum sai kun samu muna muku biyayya, amma ba ma ga amfanin biyayyan da muke muku mu 'yan talakawa na Difa da matasan mu na Difa. Amma kullum kuna samu, ku ne kuke mana sanadiyar mu zama 'yan ta'adda, ku ne kuke jawo mana sanadiyar mu zama 'yan fashi, ku kuke jawo mana mu zama 'yan Boko Haram. Duk sana'o'in mu, hanyoyin da muke samu ci da sha, kun rufe mana shi. Da tiyata nawa, motoci nawa suke fita zuwa Najeriya kai kifi? A yanzu kifi nawa ma yake fita a Difa, a jihar Difa? Barkono da muke noma nawa? Shinkafa da muke noma nawa yanzu yake fita? Ku tuno da, ku tuno yau. Wane irin alheri 'yan Difa suka samu duk biyayyan da ake muku? 'Yan majalisar mu na Difa, ku ji tsoron Allah.